Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna shiga gidan suka iske Kausar a falo tana zaune ta buga tagumi, bata ma san sun shigo ba. Ruƙayyat ta yatsuna fuska ta kai dubanta ga Haidar, ta wani langaɓe ta ce, "Wash, honey, na gaji, ka ɗauke ni. Ka san ka gajiyar da ni yau da yawa." "Yo Jan, ko me kika ce ai shi za a yi. I will do anything for you, my Jan." Haidar ya sa hannu ya ɗauki Ruƙayyat duk da nauyin da ta yi mishi. Dan da Haidar ba jarumi ba ne, babu yanda za a yi ya ɗauki Ruƙayyat ko ya sha giyar wake. Kan dining table ya nufa da ita ya ajiye. Allah sarki! Tunda suka shigo Kausar ba ta san da su ba ma, sai da suka wuce ta gabanta ta san bidirin da suke. Da sauri ta mayar da kanta gefe, take away ɗin da suka yi order ɗin shi ne suka buɗe za su ci. Fried rice and chicken ne, shi da kanshi ya buɗe. Ya miƙo mata nata cikin shagwaɓa ta ce, "Honey, ba zan iya ci ba, ka bani a bakina please." Murmushi Haidar ya yi ya ce, "Jan, kina kashe ni da yawa, kada ki sa na zauce. Wannan shagwaɓa taki shi kenan, buɗe bakinki." Ruƙayyat ta buɗe bakinta cikin salo Haidar ya saka mata a baki. Tarin gulma ta fara a ruɗe Haidar ya ja ta jikin shi yana bubbuga mata baya, faɗi yake yi, "Sorry Jan, bari na kawo miki ruwa. Please zauna ina zuwa." Haidar yana ƙoƙarin ajiye ta Ruƙayyat ta fara girgiza kai tana nuna Kausar haɗi da faɗin, "No honey. Wallahi na san waccan shegiyar ce dangin mayu ta kama ni. Ka ce ta ɗauko ruwan na sha, za ka ga na daina." A ruɗe Haidar ya daka wa Kausar tsawa ya ce, "Ke baƙar munafuka, zo nan, meye matata ta miki za ki kama ta? Da Allah ɗauko mata ruwa a firij. Wallahi wani abu ya samu matata duk danginku sai mun yi shari'a da su." Cikin mamaki Kausar ta ce, "Ya Haidar, ban gane abin da kake nufi ba. Wai ni zan je na ɗauko mata ruwa na ba ta ta sha bayan duk cin amanar da ta yi min? Ai kam wallahi sai dai ta mutu. Za ki tafi ki kawo ko sai na karya ki?" Haidar ya sake kwatsa mata tsawa, murmushin takaici Kausar ta yi ta miƙe ta nufi kicin ta ɗauko ruwan haɗe da kwaf ta kawo mishi ta ajiye a gaban shi. Da sauri Haidar ya buɗe ya bata, sai gashi ta daina. Cikin makirci irin na Ruƙayyat. Ta fara kukan munafurci tana faɗi, "Honey, ka ga ko na daina? Dama na ce maka munafukar nan ce ta kama ni saboda tana jin haushina. Ai dama na ji labarin asalin danginsu mayu ne, shi ne za ta fara ta kaina, wallahi ba zan zauna ta kashe ni ba. Please Jan, don't say that. Me kike so yanzu na yi mata? Na sake ta koko? Na sake ta koko na yi mata hukunci mai muni? Don Allah kada ki tafi ki bar ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke a kusa da ni ba." Haidar ya faɗa a ruɗe, ya faɗi a gabanta yana lallashinta. Kai ta ɗago. Ya faɗa a gabanta yana lallashinta, kai ta ɗago ta ce, "Ba na so ka sake ta yanzu. Sai dai ina so ka yi mata hukunci mai tsauri wadda ko a hanya ta gani sai ta ji gabanta ya yi ɗar. Ina so duk wani aikin da ke gidan nan daga yau ita ce za ta dinga yin sa. Kama daga wanke-wanke, shara, wankin mota, ba wa fulawa ruwa. Abu ɗaya ne ban yarda ta yi min ba, shi ne gyaran ɗakinka, domin kuwa ɗakin mijina sirrina ne. Sannan da gari ya waye ta yi sallar asuba ban ce ta koma barci ba, har sai idan ni ce na ba ta izini. An gama Jan, wannan ai duk mai sauƙi ne. Ke, kina jin abin da ta faɗa ko? Wallahi ki gode mata. Don wallahi ki gode mata, da yau ta ce na sake ki da gidan ubanki za ki kwana." Kausar mutuwar tsaye ta yi tana kallon ikon Allah, lokaci ɗaya Yaya Haidar ɗin ya zama mijin Hajiya. Tsawa ya sake mata ya ce, "Ba da ke nake ba, don ubanki kina ji na kika yi shiru." Hawayen da Kausar ke ta ƙoƙarin ɓoyewa ne suka gangaro kan fuskarta ta ce, "Ya Haidar, yau kai ne da bakinka kake zagin ubana saboda mace? Anya ya Haidar kana cikin hankalinka? Ba a zautar da kai ba?" Kuka Ruƙayyat ta fasa ta ce, "Ka ji ko honey, tun ba a je ko'ina ba har ta fara yi min sharrin nufinta. Nufinta fa asiri na maka, wayyo Allahna, na shiga uku ni Ruƙayyat." Dan Allah Jan ki daina kuka, kada ki sa ni ma na yi. Kin san ko zafin da zuciyata ke yi a duk lokacin da kwararar hawayenki ɗaya suka sauka a ƙasa? Juyawa ya yi da sauri ya kalli Kausar haɗi da cewa, "Zo nan ki duƙa ki ba ta haƙuri kafin ranki ya ɓaci. Ko ba kya ji? Kut!
Wallahi ya Haidar sai dai ka kashe ni. Ba zan taɓa ba wannan maciyar amanar algunguma haƙuri ba. Shi kenan. A gabanka ga shi take zagina, ni kam wallahi ba zan zauna da kai ba. Matarka na cin mutuncina. Haidar! Sakin Ruƙayyat ya yi ya miƙe ya nufi wajen Kausar ya finciko ta ya shiga wanka mata mari yana faɗin, za ki ba ta haƙuri ko sai na karya ki? Wallahi idan ba ki ba ta haƙuri ba ba zan taɓa daina dukan ki ba. Banza shegiya munafuka. Baƙin ciki kike min dan na ƙara aure, na auri matar daraja matar kirki ba ke ba ballagaza mai ba da kanta a wasu mazan. Dukanta ya ci gaba da yi yadda ka san ya samu ƙato haka yake kai wa Kausar naushi. Ihu take a taimake ta amma Ruƙayyat ko a jikinta sai ma dariyar mugunta da take mata. Ganin dukan da yake mata zai iya kashe ta ya sa ta saurin isa gaban Ruƙayyat. Ta faɗi tana kuka ta ce wayyo ki yi haƙuri ya wayyo ki yi haƙuri. Ya Haidar kada ka kashe ni. Ka yi min rai na tuba wayyo Allahna. Tsayawa Haidar ya yi da dukan ta ya dubi Ruƙayyat ya ce Jan ki yi haƙuri ko na ci gaba? No bar ta haka ko haka ma yanzu ta gane ni ba sa'arta ba ce daga yau kuma ki fara gudanar da abin da na ce maki. Banza kawai tashi a gabana. Ruƙayyat ta sa ƙafa ta haure ta da ƙyar Kausar ta iya yunƙurawa ta tashi. Ta nufi ɗakinta tana kuka. Kayanta ta shiga haɗawa ta ce ni kam wallahi yau ko Abba da Mom za su kashe ni gara kisansu da na zauna wani ƙato ya kashe ni saboda matarsa. Na gaji ni kam na tabbata da Lawan ne na aura da ban kwashi wannan takaicin ba. Ya Haidar, na yi da na sanin aurenka, aurenka babu abin da ya amfana min sai tarwatsewar farin cikina. Bayan ta gama haɗa akwatinta ta tsaya ko za ta ji an kira sallar isha'i, ta san lokacin Baba mai gadi ya tafi sallah. Sai ta samu ta fice. Tana tsaye ta ji an fara kiraye-kiraye, a hankali ta fito daga ɗakinta. Ta leƙa don ta ga ko har yanzu suna falo. Cikin sa'a kuwa ta ga ba sa nan. Numfashi ta sauke da sauri ta jiyo ta saka mayafinta ta ɗauki akwatinta. Ta fita tana daidai fita ta ga Baba mai gadi ya fice za shi masallaci. Da sauri ta bi shi a baya duk da akwatin hannunta ya mata nauyi bai hana ta yin sauri ba. Tana cikin tafiya ta yi nisa da gidan ta ji kamar daga sama ana mata hon. Cikin firgici ta tsaya tana kiran sunan Allah a zuciyarta don ta ɗauka ya Haidar ne. Ganin an yi fakin daidai gabanta ya saka ta ƙurawa motar ido tana kallo. A hankali ya fara zuge glass ɗin. Fuskarsa ce ta sauka kan fuskar Lawal lokaci ɗaya ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Cikin fara'a da annishuwa ya furta, Malama Kausar ina zuwa da daren nan? In ce dai lafiya ƙalau. In ce dai lafiya, lafiya ƙalau zan je gida ne. Ta furta babu yabo babu fallasa, murmushi ya ce to gida kuma da wannan lokacin? Ga ki da akwati ina shi mijin naki? Anyway idan babu damuwa ki shigo na sauke ki, ni ma na zo nan gidan abokina ne Yusuf. Kin san ya yi aure ga gidansa nan. Ina fitowa na ganki kina tafiya shine fa na tsaya, please ki shigo. Kai Kausar ta girgiza ta ce a'a ka bar shi zan taka gaba kaɗan zan samu abin hawa. Fuska Rob Coins ya ɓata ya ce no ba ma haka da ke, please ki manta baya. Ai yanzu mun zama ɗaya sai dai mutunci, please ki shigo na sauke ki. Kin ga duhu ya fara. Shiru tai tana tunani wata zuciyar ta ce kawai ta shiga ya sauke ta tunda babu lokaci. Kafin ya Haidar su ankara ba ta gidan ya biyo ta. Hannu ta sa ta buɗe za ta saka akwatinta da sauri ya fito ya amsa ya saka mata. Ya buɗe mata ƙofar baya ta shiga. Bayan ta shiga ta zauna sun fara tafiya a hankali Rob Coins ya jiyo ya kalle ta haɗi da cewa Kausar, ga dukkan alamu kina cikin damuwa mai girma, idan ba za ki damu ba ki faɗa min ko zan iya yin wani abu a kai. Murmushin takaici Kausar ta ce mashi babu komai kawai halin rayuwa ne. To dama akwai abin da za ki iya ɓoye min Kausar? Ni yanzu babu wata soyayya a tsakaninmu, ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki. Insha Allahu zan ba ki shawarar da ta dace. Shiru Kausar tai tana tunani bata san lokacin da ta fara hawaye ba, cikin kuka ta ce Lawan komai ya lalace. Duk ta sanadiyyar zuwa na gidanka, Yaya Haidar ya ɗauki mataki mai muni a gare ni. Ya hukunta ni da hukunci da ban taɓa tunani ba. Haidar zargina yake da kai muna neman junanmu. Wa iyazu billahi ni kuma Allah raba ni da aikata wannan mummunan aika-aikar. Lawan ba wannan ba ma. Ka san ya Haidar ya ƙara aure? Ka san wace ce ya auro min? Kai Ralph Collins ya girgiza yana sauraron ta sai da ta murmusa sannan ta ce Ruƙayyat ƙawata Lawan. Ruƙayyat ƙawata Lawan aminiyata wadda na ba dukkan sirrina yanzu haka saboda ita ya min shegen duka. Ni kam na ce na gaji gara na tafi gidanmu. Turƙa shi. Gaskiya Kausar wannan yayan naki ya cika maci amana.
Ai babu amfanin ki zauna da shi. Gara mu je na kai ki gida. Wallahi Kausar, da ni kika aura ba zan taɓa miki wannan cin amanar ba. Na sani Lawan, babu komai, akwai Allah. Na ba su dama, Allah kaɗai zai yi min sakayya. Suna tafe suna magana har suka isa ƙofar gidan su Kausar. Da sauri ta fito ta ɗauki akwatinta ta ce mishi, "Na gode Lawan, ka tafi kada wani ya ganka, akwai matsala mai girma." Tana rufe baki ta juya ta shiga gidan da sallama. Ganinta da akwati ya sa Mom ta ɗan razana ta ce, "Kausar, me ya faru kika shigo mana gida haka? In ce dai lafiya?" Kausar ta fara hawaye ta ce, "Mom, na gaji. Yaya Haidar baya so na, ya tsane ni, ban san me na aikata mishi ba. Mom, gaskiya na gaji da wannan auren, wallahi ba zan koma ba. Haka nan da gatana da komai na an kai ni wani ƙato yana gana min azaba." Mom ta kalli Kausar na wasu 'yan mintuna kafin ta ce, "Kausar, yau ne na tabbatar ba ki da hankali. Yanzu saboda wata 'ya mace kika ɗauko jiki kika dawo min gida, ko kunya ma baki ji ba? Har kina wani cewa kin gaji da auren? To uban waye ya sa har kika yi sake ƙawa ta aure miki miji? Kin gan ni nan sanin kanki ne tun da kika wayi gari kika gan ni da mahaifinki baki taɓa ganina da wata aminiya ba. Balle ƙawa. To shegen da ya sa kika yi sake ta aure miki miji shine zai sa ki koma ki ƙwace abinki. Don wallahi ba za ki dawo mana gida ki zauna ba da sunan ƙaramar bazawara." Kausar ta tsaya kallon mahaifiyarta tana juya maganar da ta faɗa mata, tana tunanin anya Mom na son ta kuwa, ko don bata faɗa mata irin abubuwan da Haidar ke mata ba ne. Lokuta da dama tana yi tunanin anya kuwa Mom da Abba su suka haife ta, because ai babu iyayen da za su so a wulaƙanta musu 'yarsu. Amma su ringa nuna kamar ba su san me ake yi ba. Ganin ta zurfafa cikin tunani ya sa Mom ƙara cewa, "Kausar, kina ji na kuwa?" Kausar na hawaye ta amsa, "Eh Mom, ina jin ki, amma ba ki ga abin da suke yi min ba ne shi da matar shi. Gaskiya ba zan iya jurewa ba Mom, I think kawai a raba wannan auren, gaskiya na gaji." Kausar ta ƙarasa magana cikin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Mom ta karaya sosai amma ta daure ta ci gaba da cewa, "Kausar, ko kin ƙi ko kin so sai kin koma, ba za ki zauna min a gida ba. Maza ki tafi kafin mahaifinki ya dawo ya gan ki ya sauke min kwandon bala'i. Ba da ni ba." Momi ta sa ta gaba ta kira direba ya maida ta gidanta, duk da dai ita kanta Mom lamarin auren Haidar ɗin ya fara ba ta tsoro tun ranar da suka zo gidansu shi da amaryarsa Ruƙayyat. Direba ne ya sauke ta bakin gate sai ga Haidar da Ruƙayyat wai za su tafi outing ɗin dare. Cikin zafin rai Haidar ya taka birkin motar shi ya yi fakin, ya yunƙura zai buɗe mota ya fita. Ruƙayyat ta yi saurin riƙe mishi hannu tana girgiza mishi kai ta ce, "Honey, don Allah kar ka tsaya kula wannan mayyar. Ka bari direban nata ya tafi." Tana rufe baki direba yana juyawa kan motar shi ya tafi abin shi. Da sauri Haidar ya fito daga cikin motar. Yana huci ya ce, "Daga gidan uban wa kike? Wane ne ya baki izinin fita daga gidan nan? Au, kin je gidanku iyayenki kansu su ma sun gaji da ke suna neman kai da ke. Kin biya wajen wannan ɗan iskan kun gama abin da za ku yi sannan za ki dawo min gida? To ni ma wallahi ba dai gidana ba, sai dai ki koma can gidan ubanki. Duk yanda zai yi da ke ya yi amma ba da ni ba." Ruƙayyat ce ta fito ita ma cikin ƙasaita tana wani karya murya ta ce, "Ni ba dole ba iyaye su nemi rabuwa da ita. Waye zai zauna da ɗan iska wanda ya yi cikin shege? Sauƙin kama ɗaya babu abin da ya shiga tsakaninku da ita. Da an je an yayimo bala'i an kawo maka bala'i a gida." Baki Kausar ta saki tana kallon Ruƙayyat cikin ban mamaki ta ce, "Ruƙayyat, ni ce 'yar iska? Yaushe na zama haka bayan kin fi kowa sanin halina? Ruƙayyat, me ya sa kika zaɓi ki yi min sharri don ki shigo gidana? Wallahi Ruƙayyat, yanda na ɗauke ki, da kin faɗa min tun farko kina son Yaya Haidar, babu abin da zai sa ni na aure shi. Yadda na ɗauke ki ban taɓa tunanin za ki yi min haka ba. Me yasa kika aikata min haka Ruƙayyat? Ni da iyayena mun yi miki dukkan alkhairi. Da Allah dakata malama, kada ki tsaya kina mana wani borin kunya. Gida ne dai kin dawo ko? Za mu bar ki ki zauna amma fa cikin abubuwan da na faɗa za ki yi babu fashi. Jan ta koma gida kawai. Ba kya tunanin ko ta sake ɗauko wani cikin?" Murmushi Ruƙayyat ta yi ta shafi sajen fuskar Haidar ta manna mishi kiss a baki ta ce, "Don't worry honey.
Ko ta ɗauko za mu san yadda za mu yi da shi don ba na son baƙin ciki ya kashe iyayenta. Mu je kawai kada ta ɓata mana lokaci. Tsaki Haidar ya ce, kin ci sa'a Jan ta ce ki shiga, da wallahi duk uban da ya ɗaure miki gindi ba za ki shiga ba. Ki gode mata har yanzu tana son ki, aikin banza. Mu je Jan. Ya ja hannunta suka koma mota, kuka Kausar ta fasa ta ja akwatinta ta shiga ciki. Tana zuwa ta faɗa kan gado tana kuka, tunawa ta yi bata samu ta yi sallar isha'i ba. Ta miƙe da sauri ta ɗauro alwala ta gabatar da farilla, ta daɗe a sallar tana addu'a. Tana kuka mai cin rai, lokaci ɗaya idanuwanta har sun kumbura. Washe gari yadda Kausar ta ga dare haka ta ga rana, babu aikin da ta kwana yi sai kuka. Kwana tai tana roƙon Allah, ita kanta ta fara zargin asirin da Ruƙayyat ta yi wa Haidar. Ba shi kaɗai ta yi wa ba har da iyayenta. Da asuba da ta yi sallah ba ta koma ta kwanta ba, kicin ta nufa ta fara gyarawa. Kafin ta shiga girka musu abincin da za su ci. Duk da ba ta jin daɗin jikinta a hakan take ta ƙoƙari. Don yanzun ta ɗauki alƙawarin ba za ta taɓa biye musu ba, za ta yi abin da suke yi. Har sai ta ga ya Haidar ɗinta ya dawo cikin hayyacinsa. Kausar ta gama komai ta gyara falo ta jera musu kayan abincin. Da ta jera musu kayan abincin da ta girka ta koma ɗakinta ta zauna ta buga uban tagumi tana tunani iri daban-daban. Ango da amarya ba su sauko ƙasa ba sai wajejen ƙarfe 9:30, yau ko shirin tafiya ofis bai yi ba. Yana manne da amaryar shi ko nisa baya so ta yi. Hankalin shi kwance. Bayan sun zauna Ruƙayya ta shiga bubbuɗe kulolin da Kausar ta ajiye a wajen tana wani yatsuna fuska. Ta saka spoon ta ɗebo indomie ta saka a bakinta, da sauri ta fito da shi waje tana faɗin wayyo honi na shiga uku. Yarinyar nan so take ta kashe mu. Ka ji uban gishirin da ta zuba babu daɗi? Babu daɗi? To na gobe me zan gani haka? Na gaji ya Haidar. Ba zan iya ba. Ko ka tsawatar mata ko kuma na tafi gidanmu inda za a dinga girka min hankali na kwance. No, ba za a yi haka ba. Bari ta zo yanzun. Ke Kausar, ina kike? Kiran da ta ji Haidar na yi mata ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Da sauri ta tashi ta fita ta isa wajensu, tana zuwa babu abin da ta ji sai saukar mari. Haidar yana faɗin, don ubanki haka ake girki? Haka uwarki ta koya miki? Dama kin san baki iya girki ba aka kawo min ke? So kike ki kashe mu munafuka? To wallahi ta Allah ba taki ba. Kausar ta kalle shi tana hawaye ta ce, ya Haidar, me yasa ka zaɓi ka dinga hukunta ni da laifin da ban aikata ba? Wallahi ko maƙiyin Allah ya zo ya ci abincin nan ya san ya yi. Au, ƙarya take miki don ubanki? Ni kam gaskiya ba dai ubana ba. Ke ba dai ubanki ba, sai uban wa? Ya ɗaga hannu zai sake wanka mata mari kamar daga sama suka ji an ce, kai Haidar, kada ka kuskura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.